Tatsuniyar yaro mai abin al'ajabi. Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. Tatsuniyar yaro mai abin al'ajabi. A cikin wani gari a yankin gefen arewa, akwai wani yaro mai suna Tasi'u. Tasi'u yaro ne ɗan ƙarami, amma sai dai yana da matuƙar baiwa da abin al'ajabi a tattare da shi. Mahaifiyarsa tana kiransa da mai suna Tasi'u kan kasuwa. Tasi'u ya kasance shi shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsa. Mahaifinsa talaka ne sosai, bai da komai, ga shi ya manyanta, dattijo ne sosai, ƙarfinsa ya yi rauni, balle ya fita ya fafutuka domin ganin ya je ya samo abin da zai kawo gida domin a sarrafa. Kowane lokaci yana zaune a ƙofar gida, sai dai idan har wani ne ya zo ya ba shi tallafi ko kuma taimako, domin kasancewarsa dattijo wanda ya manyanta. Mahaifiyarsa ita ma kuma babbar mace ce, domin ita ma girma ya cin mata. Tasi'u a kowane lokaci yana matuƙar baƙin cikin yadda yake ganin iyayensa, sai yanke shawarar ya kamata ya ɓullo da wani abu wanda iyayensa za su dinga ɗora masa domin ya tafi ya dinga zuwa yana talla domin su rufa wa kansa asiri. Tasi'u sai ya ga cewar me ya kamata ya yi. Take sai ya yi shawara da mahaifiyarsa, yayin da yake cewa mahaifiyarsa, "Umma, me zai hana mu je mu samo mu saro gyaɗa domin a dinga ɗaurawa, ana ɗora min ina tafiya ko da cikin tasha ne ina yin talla, domin abin da aka samu a dinga amfani da shi a cikin gida." Mahaifiyarsa ta ce, "To, yaron albarka." Ta je ta yi shawara da mahaifinsa. Mahaifinsa bai ƙasa a gwiwa ba, ya gaya masa cewar bai da kuɗin da zai ba su domin a je a siyo wannan gyaɗa don a dinga kasa masa ya dinga tafiya talla. Mahaifiyarsa ita ma kuma ta ce babu kuɗi a hannunta, balantana ta ganganta a je a fara siyowa. Mahaifiyar Tasi'u ta dawo cikin sanyin gwiwa. Tunda Tasi'u ya ga mahaifiyarsa ta taho a sanyaye ba kwamfidas a tattare da ita, yana jin amsar da za ta ba shi. Mahaifiyarsa ta gaya masa cewar ta tuntuɓi mahaifinsa domin ko da za a ɗan samu ɗan wani abu a tattare da shi, ita ma ta je ta samu ta ganganta don a fara siyo wannan gyaɗa a fara ɗora maka don ka je talla. Amma duka daga shi har ita ba a samu komai a wajensu ba. Tasi'u ya ce idan har wannan ne babu damuwa, zai je ya san yadda za a yi, ya je ya samo kuɗin da zai je ya siyo wannan gyaɗa domin su fara yin wannan kasuwanci. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta da mun sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Tasi'u dandanan ya bazama cikin abokanansa da inda yake ganin cewar zai ɗan samu abin da zai samu domin fara wannan kasuwanci. Tasi'u ba a jima ba, sai gashi ya dawo gida cikin farin ciki da nishaɗi. Ya gaya mahaifiyarsa gashi ya samo Kuɗin da za a je a siyo wannan gyaɗa don a fara wannan kasuwanci. Mahaifiyarsa da mahaifinsa sun ji daɗi sosai ganin yadda yake jajircewa domin ya ga ya rufa musu asiri tare da shi da su. Suka sa albarka sosai, kuma mahaifinsa ya yi masa addu'a akan wannan kasuwanci da suke so su fara shi da mahaifiyarsa. Washe gari da safe, Tasi'u ya shiga kasuwa domin zuwa ya samo gyaɗa mai ƙwari don ya fara wannan kasuwanci. Dandanan ya siyo gyaɗa ya dawo, ya zo ya ajiye wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa take a nan ta sarrafa wannan gyaɗa, ta haɗa komai da komai, aka ɗaura aka kasawa Tasi'u. Tasi'u ya fara shiga cikin kasuwanni domin tallan gyaɗa. Duk lokacin da Tasi'u ya ɗauki tallan gyaɗa, haka wannan gyaɗa take ƙarewa. Da ya ɗauka sai ta ƙare. Mahaifiyarsa tana jin daɗi sosai kuma suna samun riba, sun fara canza rayuwa daga shi har iyayensa. Sun fara ganin sauyi a tattare da tallan gyaɗar da ya fara. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke zuwa su garzayo zuwa gare ku. Tasi'u kowane lokaci jarinsu yana ƙara haɓaka, yana ƙara yawa, suna ƙara gyaɗa, suna ƙara yawa, suna ƙara gyaɗa. Haka Tasi'u sai ya cika farantai sosai ya fita domin gudanar da kasuwancinsa. Har ta kasance Tasi'u ya samu wajen zama dindindin a cikin tasha domin gudanar da kasuwancinsa. Mutane da yawa sukan riga shi fita kasuwanci, amma akan riga shi tashi. Mutane sukan riga Tasi'u fitowa daga kasuwa, kuma sannan mutane sukan riga Tasi'u tashi daga kasuwa. Haka yana ta gudanar da kasuwancinsa cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da zaman lafiya, tare da 'yan majalisar da suke taya shi zama, wato abokanansa. Baya ga wani lokaci, shekaru sun shuɗe, kwanaki sun yi nisa. Akwai wani Alhaji mai suna Alhaji Iliyasu. Alhaji Iliya ya kasance hamshaƙin attajirin mai kuɗi. Kowane lokaci yana zuwa domin ya sayi gyaɗa wajen Tasi'u. Ya gane yadda Tasi'u yake jajircewa wajen wannan kasuwanci nasa. Alhaji Iliyasu ya ƙudiri niyyar zai taimaka wa Iliyasu. Haka kowane lokaci yakan zuwa ya sai wannan gyaɗa domin yana karantar Tasi'u. Washe gari Tasi'u ya fito kasuwa sai ya haɗi da wannan Alhaji domin ya zo siyan gyaɗa wajensa. Alhaji ya gaya wa Tasi'u cewar yana so za su yi magana, amma zai ba shi adires ɗin gidansa da komai da komai. Idan har ya gama kasuwancinsa to ya je gida ya same shi. Har ya ba shi katin da zai je ya same shi kuma ya gana da shi. Tasi'u bai ƙasa a gwiwa ba lokacin da ya gudanar da kasuwancinsa. Bayan ya koma gida sai ya gaya wa mahaifiyarsa dukkanin abin da ya kasance da shi a kasuwa. Mahaifiyarsa ta gaya wa Tasi'u cewar ya kamata ya je domin ya ji abin da zai gaya masa. Amma mahaifiyarsa Da mahaifinsa kafin ya yi wannan tafiya zuwa gidan wannan Alhaji. Suka zaunar da shi, suka yi masa nasihohi, domin dama mutane ne wayanda suke masa nasiha tun tali-tali. Suka gaya masa cewar ya bi a hankali, sannan ya tsaya dukkanin abin da zai yi tsakani da Allah, kar ya ha'inci ko cuta a tattare da mu'amalar da za su aikata. Mahaifinsa tare da mahaifiyarsa sun san cewar Tasi'u mutum ne wanda yake da riƙo da amana, domin baya son zaluntar kowa kamar yadda baya so a zalunce shi. Haka ya tafi zuwa gidan wannan Alhaji, ya je har ƙofar gidansa ya yi sallama da shi. Alhaji Ilyasu ya sa aka shiga da shi cikin harabar gidansa. Ya je ya samu Alhaji a zaune a cikin farfajiyar harabar gidansa. Ya ce, "Tasi'u, barkanka da zuwa." Ya sa ‘yarsa ta shiga cikin gida domin a gyara musu wajen da za su zauna. Tasi'u ya yi matuƙar mamaki ganinsa a cikin wannan tamfatsetsen gida. Bai taɓa tunanin zai taɓa shiga irin wannan gida ba, har ya zauna ya ci abinci a ciki. Aka kawo Tasi'u abinci mai rai da lafiya, ya ci ya ƙoshi. Sai dai Tasi'u yana cin wannan abinci, amma yana tunanin mahaifiyarsa tare da mahaifinsa. Mutum ne wanda baya son cin komai ba tare da ya san cewar iyayensa sun ci sun ƙoshi ba. Alhaji Ilyasu ya gaya Tasi'u cewar yana zuwa kowane lokaci yana siyan gyaɗa a hannun shi, amma ya gane yadda yake gudanar da rayuwarsa da kuma riƙon gaskiyarsa da amanar shi. Hakan ne ya sa ya kirawo shi domin ya masa babban albishir da ya ja shi ya sa shi a cikin mu'amalar da yake yi. Tasi'u ya zama yaron Alhaji babba, har ya kasance Alhaji yana matuƙar ji da Tasi'u saboda riƙon amanarsa da kuma gaskiyar da yake da ita. Iyayen Tasi'u sun ji daɗi sosai game da yadda Tasi'u ya samu aikin yi, ya samu damar da zai dinga kula da su da kuma rayuwarsu. Alhaji Tasi'u ya gaya wa Ilyasu cewar ya kamata ya ba shi wasu kuɗi waɗanda zai je ya kula da mahaifansa, ya kuma ajiye musu kayayyakin abinci da kuɗi a hannunsu wanda za su dinga hidimar yau da gobe. Tasi'u kafin ka ce meye ya zama hamshakin mai kuɗi. Dukkanin ƙauyensu babu wanda ya kai shi tsabar kuɗi da kadara. Haka Alhaji Ilyasu yana jin daɗin mu'amala da Tasi'u sosai fiye da ya tsofaffin yaransa waɗanda yake mu'amala da su. Tasi'u ya zama abin kwatance da kuma abin nunawa a cikin wannan ƙauye nasu. Ya dawo yana taimakar mutane daban-daban saboda dama mutum ne mai kwatanta adalci da kuma taimakawa. Riƙon amana da gaskiya yana da matuƙar amfani a rayuwa. To masu kallo da saurare, kun ga dai yadda Tasi'u rayuwarsa ta kasance saboda riƙon amana da gaskiyar da yake da ita. Ya samu rayuwa mai kyau tare da kula da iyayensa. To masu kallo, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke garzayowa izuwa gare ku. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyina domin kasancewa da ni Aminu namu. Na gode. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare.